Allah inni ja'ilun fil ardi khalifatan, Muhammadu Rasulullahi yake nufi. Ba da wani khalifa illa Muhammadu. Duk wanda aka ce wannan gashi khalifan Allah ne alal ardi, to khalifatu khalifatin rasuli ne ko khalifatu khalifatin lahi ne, amma khalifatun lahi na haƙiƙi huwa Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka ya jama'a, kamar da nake kan hankulanmu nan, fage ne ƙurarre, babu damar a ce a aje babi, a yi fasali, a yi sharhin matani, babu lokacin yin wannan. Wannan yana buƙatar lokaci ne, kuma ya zama na babu haƙƙi na malamai masu magana. Wannan nukuda in banda haka ba za ta yi a yi mata adireshi a wuce ba, domin daɗa tattaro hankula da nutsuwa da tunani na al'umma, musamman matasa, akan lamarin manzon Allah. Kun ga ta da jijiyar wuyan nan da haƙiƙi ce wannan da ake yi, ana shirya irin wannan tarurruka, ko da me ko dan me, da ƙarfi da ƙarfe, da ha maza ha mata, ana tara ku ana jawaban nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan shine arzikin da duk wanda ya rasa shi har a lahira matsiyaci ne shi. Duk da matasa kuka rasa masu yin wa'azi irin wannan, su gaya muku annabi, su ja hankalinku ga annabi, su ɗora ku kan mutunta annabi, darajanta shi, liƙe masa, koyi da shi, ɗaukaka shi, sallama masa, kambama shi, wasa shi, ɗafewa gare shi, jawuwa gare shi, tafiya ga halarsa. Wallahi, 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 idan za a dawo da malamin da ya haddace hadisan Buhari, ba ina nufin sai Buhari ba, hadisan da Buhari ya haddace, dan ana cewa ya ninka Ahmadu dan Hanbali hadda, shi ko Ahmadu dan Hanbali ya ninka Shafi'i hadda. Ahmadu dan Hanbali ko yana da hadisi 1,800,000 haddace kansa. Wallahi ko za a dawo da wanda ya ninka Buhari 10 hadisi, muddin babu irin wannan kalmar, kusan hadisan nan na banza ne, haddata banza ce, kuma ba za su kai ku inda za ku tsira ba, sai gidan da za ku wahala. Ilimi kankani tare da girmama manzon Allah zai yi mai da kai waliyi. Ilimi mai yawa tare da raina manzon Allah sai ya mai da kai iblis, dan an ba iblis ilimin da ba a baka ba. Iblis ya yi bautar da baka isa ka irin ta ba. Sama ta ɗaya sai da suka yi masa tambari, suna ne da shi, saboda ya fi ƙarfin su gun ibada. Ta biyu, ta uku, har ta bakwai. A duba sirar Ibn Hisham za a gani kowace sama sai da ta ba wa iblis aninin yabawa, saboda ya wuce ta gun iya ibada da juriyar yin ibada. Ƙasan nan da muke takawa, annabi ya ce babu inda za ka sa ƙafarka sai da shi ɗan ya aje goshi ya gaida Allah a gun. Yana ina yau? Yana ina yau? Tambaya nake. Yana wuta. Kan ku ji tsoron faɗa, iblis yana wuta, haka Allah ya ce. Tare da wannan tsananin ibadar da ya yi, me ya jawo mai? Raina annabi Adamu. To ɗauko ka sa a sikeli, ɗauko sa a sikeli tsakanin annabi Muhammadu da annabi Adamu. Idan iblis da irin wannan ibada ya raina annabi Adamu, an ɓata ta, yana wuta. To kai kuma ka ƙabalta taka ibadar da ta iblis, kuma ka ƙabalta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da annabi Adamu, ashe inda gaba da wuta nan ya kamata a kai ka, saboda dai ibada ka bata yi ta iblis ba, kuma girman annabi Adam bai na annabi Muhammadu ba alaihi salam. Amma wanda ya raina annabi Adamu nan yana ina? Cewa aka yi kuma da shi ba fa girmama shi ba ma, faɗi martabarsa, yi masa maulidi, martaba 'ya'yansa, ƙaunatacce aka yi, ya yi sujjada Adamu. Sujjadan nan da a shari'ar mu ma ba a yi wa kowa sai Allah, ita kuma aka ce yi wa Adamu, yi wa Adamu sujjada. Karatun da yake a nan, ya ku matasa, idan aka ce ga wani bawa Allah ya ɗaga shi, to bi shi yadda Allah yake nufi, ba yadda kai kake so ba. In ka auna da tunaninka, to iblis za ka zama. Dan abin da ya cuci iblis kenan. Aka ce isjudu li Adama, maimakon ya bi kawai sai ya tsaya, sai ya auna da hankalinsa, waye Adamu, shi kuma waye shi? Wannan ita ce ta kai shi ga faɗin cewa a asjudu liman khalaqta dinan, yanzu ni da kai daga wuta, kuma wannan da kai shi daga taɓo, shi zan sunkuya gayar. To jama'a, me ya ɓatar da iblis kenan? Shabahi, kallar waye wannan?
Wallahi tallahi billahi, duk matasan da a yau suka ɓata suke raina manzon Allah, wannan ce ta kai su. Ana cewa ga makamin manzon Allah, kana a'aunawa, kana gwadawa da tunaninka, kana ganin me yayi maka wanda za ka karɓa, wanne ne bai maka ba. To ƙarshen magana, abin da ya sami Iblis shi zai same ka. Kuma Allah ya la'ance ka la'antar da ta fita Iblis, domin kangararka ta fita Iblis, wanda ka kangare wa gabe ke da Iblis. Ya matasa, a nan ina so in ɗan ja birki kaɗan in ba da wani haske da nake son in tsaya kansa in yi sallama, domin a iya yaƙinin da nake da shi, idan na bar maganar a haka yadda na yi ta kawai, watakila a nan Idera ba a samu wani ya kuma shela shi ma ya tara matasa, ya kashe murya yana fidda babbaku, ya ja hadisi da aya, ya ce abin da na faɗa bida'a ne. Dama sun saba faɗar haka, musamman in an faɗi martabar Annabi su ce bata zo ba, ba a waito ba. In kuma an kawo hadisin su ce tatsuniyar 'yan maulidi ce, hadisin ƙarya ne. To irin wannan take raba hankalin marasa rabo, amma mai rabo wannan ba za ta raba hankalinsa ba. Ai ƙadar kullin ilimi bil ma'lum, ko ba ka da ilimi, wannan cewa yake girmama Annabi haƙƙa ƙadari wa miqdarihil azim. Wannan kuma ya zo ce a'a, yi taka tsantsan in an faɗi martaba Annabi, auna da hankalinka, in ka ga hankalinka bai kama bayar, tun daga nan kai ka san inda aka nufa. Ga mai rabo ba zai ruɗu ba, zai kama hanyar bi tun daga ta kamar rana a lokacin azahar kamar yanzu. To amma ba kowa ne yake da wannan hankalin ba. Wani in an ja hadisi, ya ji hadisi rau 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 rau, to shi kenan sai ya gaskata ya bi. Musamman dama su masu taɓa alfarma ma'aiki, sifar su nifaƙa ita ce sifar su. Su suka wahalar da Annabi wahalar da kafiran Makka ba su yi masa ita ba, Yahudawan Madina ba su ba shi wahala irin ta ba. Saboda shi munafiki baya ja da Allah, da Annabi yake ja. Duk inda ake bayanin munafiki zaka gane sifarsa kenan. Mai ja da Allah kafiri kenan, ya fi sauƙin lamari, dan shi dama bai yadda da tafiyar ba. Amma munafiki ya shigo, sai dai shi a gunsa yana ganin Allah ne ya isa, Allah yake wannan mutum ne da ake da yunƙu kamar sa, sai dai a raba girman, ya ba Annabi 50, Annabi ya ba shi 50. To munafiki kenan. Kuma ku duba duk ko Suratul Munafiqun ku ɗauko cikin Qur'ani ko gani, ba maganar shirka akai ba, ba maganar raina Allah akai, maganar raina Annabi ne a ciki. Saboda ita alama munafiki yadda da Allah da raina Annabi. Dan haka ya zama na musulmi saboda a zahirinsa ya inƙiyadi, amma dan wuta saboda a baɗininsa akwai kangara, mulhidi ne. Idza ja'aka almunafiquna, da me aka ce? Qalu nashhadu innaka la rasulullahi. Ai kun ga a nan ba a fara da nashhadu an la ilaha illallah ba, saboda ba nan ne gur mahallin rigima ba da munafikai. Akan risalar, akan manzon Allah rigima take da su. Haka nan ko su gane ko kar su gane, munafikai ne su. Mai basira duk zai gane wannan. Kuma ku daɗa matsa gaba, wallahu kalar rasulu, kun ga ba maganar wahadaniya ake ba. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Sifar su ta gaba, ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fa hum la yafqahun. Wa idza ra'aytahum tujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma li qawlihim ka'annahum khushubun musannada yasibuna kulla sayatin alaihim. Allah ya ce humul aduwwu fahazarhum qatalahum Allah anna yufakun. Ya matsa gaba yana da fito da abin karara dan ku matasa a ranar lahira ka kuje da Allah da hanzarin rashin sani. Ga Suratul Munafiquna kusa da ku ta yi sharhi. Yace humul lazina wa iza qila lahum ta'alu ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum, lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna mustakbirun. Kun ga duk magana ta Annabi ce. Ku taho ga ƙofar Allah, jagora, shugaba, jagaba, Na alwali mai kaskali, mai buke, mai kwalkwali, mai ƙasa ƙasa, mai tambari da wanda bai ji bai bari. Barrin ma'aiki adali, alkausara tafkin ka ce, ƙasa ta tsage wanda farko zai shigo zatin ka ne, kalmar ka Musa ya faɗa radda aka gani da shi, domin ka ne Ka'aba ta san alkadari, domin ka ne ya Rasulullahi. In an ce da su ta'alau ku taho yastaghfir lakum Rasulullahi, ku bi ta kan annabi shine tsanin ku gun Allah, lawwawru usam sai su kada kai, su girgiza kai, su gyada kai, su ce a'a, su ce me su gun Allah za su kai tsaye. Biyawa ta kan annabi shirka ne, Allah kusa yake da kai min hablil waridi. Ba sa faɗa, ban san ba nan ko ku ba sa faɗa. To amma in ma ba sa faɗa, ku gwada ku tambaye su, za a iya cewa Allah na biyo ta kan annabi kai mun, ku tambaye su ku ji, za su ce dan wuta ne kai. To shine ma'ana idza qilam ta'alu ilawa ila rasul yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usarum mar'aytahum yasudduna hum mustakbirun. Da Allah wannan ayin ba su isa ba, ba su isa su fassale ƙarya daga gaskiya ba. Yanzu mutum yana da uzuri ya je Allah lahira ya ce ganewa ne bai ba, ko kowanne aya yake ja, kowanne aya yake ja, amma aya ta bayanin kanta, ta gaya ma a cikin masu jan aya akwai munafikai. Hadisin Zulwaisir na nan cikin Buhari, yana cikin Muslim, yana cikin Muwadda, yana Musnad na Ahmad dan Hanbali, yana Musnad na Abu Ya'la, yana cikin Bazzaru, yana cikin Sanan guda huɗu duka, Abu Dawud da Tirmidhi, Ahmad dan Hanbali, Ibn Majah, Tirmidhi, dukka sun kawo. Suna jan Qur'ani na am suna ja, suna karanta hadisai na am suna karantawa, suna sallah, suna mai da hankali, suna ma iya yi, har in ka ga sallar ka raina taka na am duk annabi ya faɗa suna yi. Amma ya ce me? Ba su mutuwa kan imani. Saboda me? Akwai kiyayya ta annabi da raina shi a ransu, wadda take bayyana a cikin masoyansa, yuqatiluna ala al-imani wa yad'una ubadal asnam. Wannan duk yana nan, babu lokaci, amma kowace kalma a nan karatu ce wadda ya wajaba matasa, wallahi ku tashi ku nemi wannan ilimi ku san shi. Don a yau ba ilimi ne yake wuya ba, sanin inda hakika ta bata, sanin inda gaskiya ta bata shine yake da wuya. Sabili da haka, a ƙarshen zance a kuma gurguje, kalmar da nake faɗa wadda na faro kuma nake son in ya tama da ita shine bayani akan
Da Allah ku tare mutane jimana.
bayani da nake wa ɗan uwa.
Da Allah kowa ya ce zauna, kowa ya ce zauna mana.
Abin da yake faruwa, yadda na koro bayani, to babu laifi. Yadda na ɗauko bayani nake wa ‘yan uwa, wannan shine abin da yake na amanar Allah a kan mu, in muka yadda ita mun sauƙi, ko kuma al'umma, abin da yake kanku shine wanda duk ya ji ya iyarwa da wanda bai ji ba. Ba amana ba ce kawai da za ka ce akan malamai ta ta'allaka. Akwai wata ƙa'ida, yuballighu shahidu, yuballigi shahidu minkum alga'iba. Wato idan ana biye da ni cikin nutsuwa, na miƙe saboda watakila yanayin miƙewar wasu, ina so ya zama daga nesa da kusa muna ido huɗu da 'yan uwa don a fahimci wannan saƙo ne mai girma da haɗari. Wannan yanayi da muka tsinci kanmu cikinsa a yau na ƙarya da hadisai da da'awar raya sunnar Manzon Allah da fakewa da Alkur'ani, alkitabu was sunna. To matasa, kar ya zama muku baƙo.
Dan wadala a zauna don Allah, don annabi a zauna.
Kar ya zama muku sabo. Wanda duk bai taka tsantsan ba, to wallahi santsi zai kwashe shi. Kuma wannan santsi, ku tabbata wanda duk ya kwasa, to ba zai burki ba sai a tsakiyar wutar jahannama. Allah ka kare mu.
A nan kalmar da nake jan hankalinmu zuwa gare ta, nake ba da saƙo da ita zuwa ga wasu, shine a fahimta cewa